الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أيها المسلمون والمسلمات والمشاهدين والمشاهدات، كل باسمه ورسمه واسمه بموقعه، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa masu girma, masu albarka, wanda Allah ya karrama su, ya majjada su, ya azzama su da jin daɗin sauraron fifiko da martaba da hususiyat na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna muku barka da irin wannan lokaci. Muna kuma roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara albarka wa lokutanmu da kwanukanmu da sa'o'anmu da dukkaninmu wajen ciyar da addinin Musulunci gaba da ƙarfafan wannan addini da yaɗa manufofa na Allah subhanahu wa ta'ala da manzonsa da kuma manya-manyan magabatanmu bayin Allah kamar Maulanmu Shehu Tijjani da Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da sauransu. A ci gaba da karatunmu na littafin wannan bijimin malami, Shehul Islam wa Sa'adatul Anam, Maulana Shehu Alhaji Ibrahim allazi la yazalu fi jamal jalali maulahu yuhim, wanda yake kamar yadda muka sani, sunan wannan littafi shine Nujumul Huda fi kauni nabiyina abdala man da'a ila Allah wahada. Littafi ne na Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda ya yi sa a cikin ƙoƙarin bayyana wa halittu manzon Allah da kuma cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine fiyayyen halitta. Allah Ubangiji bai yi halitta irinsa ba, ba kuma zai yi ba. Ka Ahmad lam yunsha wala huwa yunsha'u, cewa kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah bai halitta irinsa ba kuma zai halicci irinsa ba. Sai Maulanmu Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ci gaba da ce mana, bar faɗa mana a cikin wannan littafin nasa: wa haisu anna al-muhatabata ma'a gabiyyin min al-adbiya'i naktubu mujaratan ma'a gabawatihi bi nasbi ad-dala'il wal ayat, fa naqulu nassa al-Qur'anu anna Muhammadan rahmatun lil alamin. Yake cewa bigiran da wato yin zance da tadawa da wato taɗi da wawa daga cikin wawaye.